A Ethiopia, wani bidiyo ya nuna mazauna garuruwan Waja da Alamata suna murna da isowar sojojin ƙasar bayan dakarun TPLF na yankin Tigray sun ja da baya. A gabashin Sudan, ma'aikata sun gina wani sansani ga 'yan gudun hijira 25,000 da suka guje wa mummunan faɗa a yankin Tigray na Ethiopia. A Tunisia, an ɗage ci gaba da tattaunawa a game da makomar Libya ba tare da an sanar da sabuwar gwamnati ta riƙon ƙwarya ba kafin zaɓe. Jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce har yanzu akwai sauran aiki. Ɗan takarar shugaban ƙasa a Burkina Faso na ɓangaren adawa, Zéphirin Diabré, ya gudanar da gangami wanda dubban mutane suka halatta a Ouagadougou. Za a gudanar da zaɓen ne ranar 22 ga wannan wata na Nuwamba. Kamar Kenya da Ethiopia, ita ma Somalia tana fama da annobar fari tun bara, kuma matakan kulle na COVID-19 sun kawo cikas ga yaƙi da farin.